Su waliyai ka cewa saboda shi sha'ani na abun nan na ita karaman nan, to abu ne wanda yake yana yawan ruɗe mutane da yawa, sai su ɗauki cewa kamar ita karaman nan bayyana ta ko kuma ganin ta shi a wani abu, a ce a kai inna lillahi, ai in duk waliyin da aka ga ya karama guda sai a ga inna lillahi, sai a ga ai ashe ba ƙaramin waliyi na ba. Alhali su kuma ba shi sun ka ɗauka ba shi a haƙiƙanin abun guri ba. Abin da suka cewa abin da an mahi girman karama shine istiqama, shine shi wali ya samu tsayewa cikakka cikin halara. Shi yasa suka cewa innal istiqamata afdalu min alfi karamatin. Mutum ya samu tsayewa cikin halara, ma'ana ya samu cikakken fana'i cikin halara, ya ya samu karama dubu. A ce kana iya karama daban-daban har dubu, to wanda ya ga samun istiqama cikin halara bai ganin komai in ba halarar nan ba, to ya higa har ga Allah, har cikin halara ya higa. Yinka ce ya ce wa ma akramallahu abdan bi karamatin afdalu min al istiqamati. Allah bai taɓa karrama wani bawa da wata karama wadda ta ya samu istiqama ba cikin Allah. Shi yasa an ka ce wa gayatu ha, abin da a kolin mutum ya samu istiqama shine Allah ya altafita al abdu ila ghairi Allah ta'ala, shine kabbawa ya waiwaya ma wani abu wanda ba Allah ba, bai ganin komi in ba halarar ba. To wannan shi ya samu cikakkar karama wadda babu wani wata karama wadda za a cewa ga ta kai gare ta. To shi yasa an ka ce Abu Yazid al-Bastami ya ce da a ce wani mutum zai zo ya shinhiɗa sujjada ta akan saman ruwa, kaga dai akan yanzu bayanan karama kenan. Ko kuma aga kawai ya zanne saman iska, kawai aga saman iska, kawai ya hau iska ya zama ne, kaga karama ta kai karama wadda take ta baka tsoro. To Abu Yazid Bistami ya ce to wannan karama kada ta ruɗa ku ha, sai ɗan kun dibi ayyuka ne, sai in kun ga shin ya kun ka same shi, shin yana tsare abubuwan da Allah yana kiyaye abubuwan da Allah ya umurce shi, kuma yana nisanta duk abubuwan da Allah ya haramta mai, sannan kuma shin ya kiyaye dokoki da shari'o'in Allah. In ba ku ga haka nan ba, to duk karamar da zai yi kakku damu da ita, ku hita batu ne. Saboda ba gashi nan an gama bayani ba, ashe karamar ba wai sai waliyai ɗaya kayan ta ba, ashe har da mutanen Allah sallai Allah na bayyana da wani abu, har da fasikai, har da kahirai, duk suna iya duk abin da ya bayyana gare su, sai dai kowa da sunanta. Saboda haka ashe don kaga mutum ya wani abu mai kamar karama, ba shi abun lura ba ka hanka ce wai waliyi na. In kaga wani abu mai kamar karama ya bayyana ga wani bawan Allah, to abin da zaka fara dibi shin yaya yake wajen tsare ibada ta, wajen tsare Allah, wajen tsare dokokin Allah, wajen tsare shari'a da nisan ta haramun. To in an ga tabbas ya cika wannan, to sai a ce to lalle in hau muƙamin waliyantaka na aka zato gare shi, sai a ce to lalle in Allah so yana iya waliyi na wannan bawan Allah. To amma ko shi dai ba shi an makasudi ba. Saboda haka kuma kaga ko da bancin haka nan ma, ka san an ce ma ai wata rana an ka zo an ka ce mashi Abu Yazid Bistami, kaga shi ga zamani ne kamar babban wali na wanda yake kusan kuma yana yawan yin maganganu wanda suke ma ana ganin har sun ma na ilgazi haka, wanda za a ganin ma inna lillahi wagga magana ai ta yi nisa. To sai an ka zo an ka ce mai kai wallahi wa wai wani bawan Allah, wani wali ya ce cikin dare guda ya ce ya taimaka ƙasa, cikin dare guda ya taimaka ƙasa. Ka kuma zamanin da babu abin hawa. Sai ya ce a ya ce to me abun mamaki, ba ku san shaidan cikin sakan guda yaka zuwa tun daga gabashin duniya har ƙarshen ta ba, har ƙarshen tun farkon duniya har ƙarshen ta, cikin sakan guda shaidan sai ya tahi. To dan an ce shi to shi ban Allah an ce ya tahi maka cikin dare guda, to me yayi tun daga shaidan nan ya hishi? Kaga sai shi kenan, sai ashe abin ba wani tashi hankali na ba, ashe bai ba ta Allah ka ba su in ba ka ma ko ba ma Allah kake ba sai kai. An ka ce ah to ai an ka ce ba shi Abu Yazid Bistami ɗin, to ai ga wani fashi, to ga wani can, ga wani wali can an samu shi saman ruwa ya ka taya. Yace ka ya ce to ai kiwayen da ka su ba saman ruwa suka taya ba, su da ka taya cikin ruwa da tsuntsayen da ka hira saman iska ai sun yi ban mamaki. To tun da shi ya kata ya taya saman ruwa, kaga sai da kushe su don kasu sun cewa a'a ai shi kenan da wanga shi a ƙarshen wali, dole a yi kaza, dole a yi duk ba shi an makasudi ba. A'a, koma dai adibi shin ya kake ga Allah, shi an ma'ana. Yasa aka ce fala ya gurrannaka sawmun nasi wala salatuhum bilal tibasi. An ka ce saum azumin da kaga mutum yana yi, mutane suna ta yi, to ka su ruɗe ka. Haka nan kaga mutum yana ta yawan sallah, yana ta sallah, to shi ma wannan kadda duk waɗannan abubuwan su ruɗe ka bilal tibasin, ba tare da kowane irin ruɗani ba, ka su ruɗe ka. Bal zinhum bisirqi wal amana, kai dai ka auna waɗannan mutanen da gaskiyarsu da kuma amanarsu.
Wal hibzi lil hududi wad diyana, da kuma yadda suka tsare haddodin Allah, suna kiyaye shari'a, suna tsare dokokin Allah, abinda Allah ya ce ayi suna yi, suna kiyaye, wanda an ka hana suna nisanta ta. Sannan kuma wadda ya nata, da kuma yadda kaga suna riƙe addinin su da gaske da ihlasi da komi. To shi zai kaga nan ba ma magana karama ba, a ko da ganin kai mutum yana ta azumi kullum, in ya azumi yau, gobe kwana guda ɗaya ka ɗauki misali, duk wannan ba shi zai sa ka ruɗu da shi ba, ko kuma a ce kaga ya kowa sallah. A sai ka dibi yadda shin yaya yake, ya tsare dokokin Allah ko bai tsare dokokin Allah ba. In ba haka nan ba, shi dan ɗaya zai zama. Saboda mi? Sai ya ruɗe ku da cewa ai shi na Allah na, ai shi babban shehi na, ai shi wali na, sai ku bi shi duk sai ya halaka ku.